Disseminating unconfirmed and inciting reports that may politicians shall join ranks and work in unison toward combating the security challenges of our dear state. Apart from the measures outlined, the meeting has also agreed to take further tactical measures to effectively contain the challenging situation of the state. My dear people of Zamfara State, I would like to use this opportunity to call on all of us to remain fervently prayerful for peace to reign in our state and the nation in general. We shall ask Allah for forgiveness and His divine intervention. Once again, I wish to extend my sympathy to those who sustained various degree of injuries, those recuperating in hospitals and at home. I wish them speedy recovery and good health. Government will continue to give them all medical and other necessary support. I assure you that we are doing everything humanly possible to address the lingering security challenges in our state. I thank you all. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, masu kallonmu da sauraronmu a halin yanzu, jawabi ne aka saurara daga bakin gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Honorable Bello Muhammad Matawalle, wanda ya yi akan sha'anin tsaro, akan kuma irin yadda al'amuran tsaro suka dame mu a wannan jiha. Muna addu'a Ubangiji Allah shi kawo muna ƙarshen wannan matsala, kuma Allah shi kawo muna ƙarshen wannan rashin zaman lafiya da muke fama da shi na ɗauke-ɗauke da sace-sace da wayannan abubuwan da ke faruwa. Allah shi kawo mana aminci da dawwammamen zaman lafiya. Mun san kowa yana da rawar da zai iya takawa a faɗin wannan jiha, kuma zai iya taka rawa tun daga addu'a, taimako na informers na da ake faɗa, wanda a sanar da jami'an tsaro wanda za a samu. To gashi nan dai yanzu zai gabatar da na Hausa insha Allah.
Ina muku barka da wannan rana da muka samu kanmu cikin aminci da lafiya. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku yan uwa al'ummar jihar Zamfara, sanin kowa ne cewa babban manufa da kuma aiki na kowane irin gwamnati shine samar da tsaro ga rayuwar al'umma da dukiyoyinsu da kuma kiyaye mutuncinsu. Kamar yadda na sha nanatawa, babban ƙudurina a wannan kujera ta gwamna jiha ita ce samar da waɗannan ababe da na ambato, wato tsaro da kuma kare dukiyar al'umma. Ina so in nuna damuwata da ta'aziyya da kuma jaje ga dukkan al'umma yankunan jihar mu gaba ɗaya, da kuma waɗanda suka rasa rayukansu da kuma 'yan uwansu da kuma waɗanda suka rasa dukiyoyinsu. Ina mai nuna alhini zuwa ga mata da ƙananan yara da aka mai marasa mazaje, su matan da kuma marayu da aka mai da yara, da kuma waɗanda suka rasa mahallansu a sanadiyar munanan ayyuka na 'yan ta'adda. Hakikanin gaskiya, zuciya ba za ta iya kwatanta irin kuncin da mutane suka yi ciki ba, musamman mazauna karkara. Dole ne mu ci gaba da addu'o'i da kuma jajircewa da roƙon mafita daga Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan wannan kuma, sanin kowa ne gwamnatinmu ta gaji wannan jiha ta Zamfara wadda ke fama da ƙalubale na tsaro kusan shekaru 10 da suka gabata. Ina so in tunatar da mu cewa a wancan lokaci kusan mafi yawancin wannan jiha tana hannun 'yan ta'adda. Mafi yawan ƙauyukanmu noma da kiwo sun faskara, ana yi ma mutane ƙwace da yi ma mata da ƙananan yara fyaɗe. An rufe kasuwanni, abinci ya yi ma jama'a wahala. A taƙaice dai ƙauyukanmu har da ma wasu birane ba su shigowa. Da fara aiki na, abu na farko da na yi shine nazari akan harkar tsaro gaba ɗaya da kuma matakan da ya kamata gwamnati ta ɗauka. Bayan nazari da shawarwari da masu ruwa da tsaki a harkar tsaro da sarakuna da malamai na addini, hankulansu ya haɗu ne akan cewa hanya mafi kyau da sauƙi shine a tattauna a kuma nemi yin Sulhu tsakanin masu husuma, musamman tunda abin ya hada da kabilanci da kuma rashin jituwa tsakanin mazauna ƙauyuka, musamman manoma da makiyaya. Ƙwararren hujjoji sun hada da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi sulhu da mutanen Banu Aus da Banu Khazraj. Haka kuma yaƙin basasa da aka yi a ƙasar nan ta tsakanin shekaru ta 1967 zuwa 1070 an kai ƙarshen shi ne akan hanyar sulhu. Na uku, yaƙin basasar ƙasar Lebanon ma ya yi tsawon shekara 15, shi ma an kai ƙarshen shi akan sulhu. Bugu da ƙari, yaƙin ƙabilar Jukun na jihar Taraba da ƙabilar Tibi na Benue su ma ta hanyar sulhu aka sasanta wannan. Akan wannan dalili muka ɗauki wannan dama na cewa mu ma mu gwada sulhu mu ga abin da Allah zai yi. Daga waɗannan misalan ya nuna cewa rikicin ƙabilanci ana iya shawo kan shi ne cikin sauƙi ta hanyar sasanci fiye da hanyar yaƙi. In dai har an yi kyakkyawan tsari na tattaunawa da tuntuɓa, lallai za a samu nasara. Nasarar da muka samu ta hanyar sulhu da muka yi da makiyaya da manoma ya sa an samu zaman lafiya cikin iyawa Allah har tsawon wata 9 ba a samu hatsaniya ko ɗaya ba. Haɗin kai da taimako na juna ya dawo, aminci da ƙauna suka tabbata. Bayan tsawon lokaci sai gashi har wasan sharo an yi a garin Gusau da sauran ƙananan hukumomi na cikin jihar Zamfara. Wannan hanyar sulhu da muka bi ta hanyar wasu jihohi sun yi koyi da mu, musamman waɗanda muke makwabtaka da su. Amma cikin takaici abubuwa suka canza, aka siyasantar da al'amurra. Wasu ɗaiɗaikun 'yan siyasa suka dinga ganin nasarorin mu a matsayin barazana a wajensu. Aka riƙa tunzura mutane, wanda ya kawo taɓarɓarewa na nasarorin da muka samu tun da farko. Haka ma wasu ƙalubale da muka fuskanta sun haɗa da jan ƙafa da sauran jihohi da ke fuskantar barazanar tsaro irin tamu suka yi wajen ɗaukan mataki irin wanda muka ɗauka. Wannan shi yasa 'yan ta'addar da ba su tuba ba su so koma jihohinsu don cin karensu ba babbaka. Rashin goyon bayan shirin daga sashen wasu 'yan siyasa da suke son amfani da al'amarin don biyan bukatunsu na kansu. Rashin samun kyawawan tsari na shigar da tubabbun 'yan ta'adda cikin irin tsarin da gwamnatin tarayya take yi ma ire-irensu wasu jihohi na ƙasar nan na koya musu sana'o'i na hannu. 'Yan uwana jama'a jihar Zamfara, ku shaidu ne akan jajircewar mu akan zaman lafiya. Na yi ta tattaunawa da shugaban ƙasa da masu ruwa da tsaki a harkar tsaro, musamman shugabannin sojoji da 'yan sanda da masu farin kaya. Na miƙa goron gayyata ga 'yan siyasa har da waɗanda muke da bambanci da su. Duka mafi yawan tafiye-tafiyen da na yi a wajen jihar Zamfara suna da alaƙa da tsaro da ci gaban jihar Zamfara. Har da shawarar da na yanke ta komawa jam'iyyar APC tana da alaƙa ne da zimmar samun haɗin kai don mu fuskanci matsalar tsaro da kuma ci gaban jihar mu ta Zamfara bai ɗaya. Na yi ta faɗi tashi domin samun haɗin kai duk masu ruwa da tsaki a wannan jiha domin samun haɗin kan kowa da kowa. Haka kuma mun ci gaba da yin duk abin da ya kamata na mutuntawa ga dukkan jami'an tsaro da ke aiki a jihar mu ta Zamfara, musamman ta hanyar samar musu da alawus da kayan aiki da motoci. Duk a cikin mu ta neman hanyoyin dawo da zaman lafiya, a jiya mun yi mitin na harkar tsaro inda muka faɗaɗa shi ta hanyar gayyato manyan malaman addini na jihar mu, sarakuna da kuma jami'an tsaro. Bayan kammala wannan taro mun kai matsayin cewa za mu ɗauki mataki da yawa, amma waɗanda za mu shaida ma jama'a ko duniya sun haɗa da waɗannan, domin ba komai za mu faɗa ba. Na farko, muna son jami'an tsaro su ƙara jaddada niyyarsu ta kare lafiya da dukiyoyin jama'a da kuma ansa duk kiran ko ta kwana domin kawo ɗauki ga al'umma na karkara. Na biyu, muna kira ga al'ummar wannan jiha da mu ci gaba da ba jami'an tsaro goyon baya da haɗin kai, a kuma ci gaba da ba su ƙarfin gwiwa domin su ji daɗin yin aikinsu. Harkar tsaro ta shafi kowa da kowa, saboda haka jama'a su zama masu ba da labari duk abin da suka gani wanda bai yi daidai ba ko kuma suka ga baƙuwar igiya, su kai rahoto ga jami'an tsaro.
Gwamnati ta yi kira ga malamai da su faɗaɗa wa'azozinsu da hudubobinsu domin ko da yaushe su ƙunshi harkokin tsaro da kare mutunci da rayukan mutane. Yin kira ga 'yan jarida da kuma 'yan social media da su guji fitar da labarun ƙanzon kurege da kuma su guji yaɗa labari masu iya kawo tashin hankali a cikin jiha. 'Yan siyasa su haɗa kansu da kuma yin aiki tare da wajen fuskantar da matsalolin tsaro ba tare da nuna ɓangaranci ba, la'akari da cewa 'yan ta'adda ba su da la'akari da bambancin siyasa wajen aikata mummunan ayyukan nasu, ba ruwansu da siyasar da kake yi. An kuma tattauna ƙarin muhimman matakai da za a ɗauka domin dawo da zaman lafiya a dukkan faɗin jihar Zamfara da kuma arewacin Najeriya. Don haka gwamnati ta fitar da kuɗi domin ba jami'an tsaro domin tafiya a ɗauke su a kai su sauran garuruwa domin kare al'ummar jihar Zamfara. Da wannan nake son in yi amfani da wannan dama domin ƙara kira ga jama'a domin a ci gaba da addu'o'i domin samun nasarar dawowar zaman lafiya dawwamamme a wannan jiha da kuma ƙasa baki ɗaya. Daga ƙarshe ina ƙara jajanta ma dukkan waɗanda suka samu raunuka kuma suke kwance a asibiti da gidaje. Ina masu addu'ar samun sauƙi, wanda kuma suke hannun 'yan ta'adda, gwamnati na nan na iya ƙoƙarinta ganin cewa an ceto su cikin aminci. Yanzu haka muna magana akan sako mutanen Rimi wanda insha Allah muna kyautata zaton yau za su dawo gida. Ina godiya gare ku gaba ɗaya akan goyon bayan da kuma addu'o'i da kuke yi zuwa ga wannan jiha tamu da gwamnatin mu. Na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jawabin mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, kenan ya zo ma masu saurare daga nan gidan rediyo da talabijin na jihar Zamfara.
To alhamdulillahi, a nan jawabai na mai girma gwamna Dattijo Honorable Bello Muhammad Matawallen Maradun ya kawo ƙarshe, wanda ya yi shi ne da harshen Turanci kuma ya yi shi kuma da harshen Hausa, wanda dai duk yana magana ne akan yanayin tsaron da muke ciki a faɗin jihar Zamfara. Muna addu'a Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya, dawwammamen arziki da kuma wayannan tashe-tashen hankula da muke fama da su. Albarkacin wannan dare da wannan rana, Ubangiji Allah shi kawo mana da su. Kuma dole mu tashi tsaye mu yi addu'a. Jami'an tsaro suna iyaka ƙoƙarinsu, al'umma ma suna nan suna iyaka ƙoƙarinsu wurin addu'o'i. Sai dai kawai mu ƙara jajircewa na roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala bisa ga halin da muke ciki. Babu dare babu rana, azumuka, tsayuwar dare da sauran ibadu wanda ko da Allah Subhanahu wa ta'ala zai kawo mana ƙarshe. Ɗan uwanku a musulunci, ni wanda na kawo muku wannan, sunana Yusuf Hashim, kuma a nan za mu dakata. Muna maku haza wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Muna godiya.